Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Garkuwa kashi na 67. Cikin natsuwa Shak ya miƙe tsaye, kyakkyawan alkyabbar jikin shi ya ɗan buɗa tare da gyara zamanta jikin shi. Corridor da zai sada shi da special side ɗin Siti ya nufa a natse. A can bedroom ɗin Sitin kuwa, Aisha ce tsaye gaban dressing mirror bayan ta gama ado da kwalliyarta. Wani dandatsetsen shadda lace ne mai masifar kyau da taushi tare da sheƙi ne a jikinta. Ɗinkin doguwar riga ce. Ta zauna ɗas a jikinta, gwanin burgewa da ban sha'awa. Kalan kayan sun taimaka ƙwarai wurin burgewa, dark red wine mai masifar kyau. Sai ratsin zare royal blue and mai azabar kyau da sheƙi da aka zuba shi siffar zanen ɗawisu. Turare ta feshe jikinta da shi, kana ta maida kwalbar, sannan ta dawo gaban dressing mirror, kujerar ta jawo ta zauna. Kasancewar dressing mirror babba ne mai tudu, haka ma kujerar. Hannu ta sa ta fara sabule ribbon ɗin da ta tufke himilin gashin kanta. A natse ya iso bakin ƙofar bedroom ɗin Sittin. Hannun shi ya sa ya tura ƙofar, ɗan wani guntun tsaki ya ja tare da sa gwiwar hannun shi biyu ya ɗan ƙwanƙwasa ƙofar sau uku. Kana ya ɗan tsaya gefe. A hankali ta juyo kanta ta ɗan kalli bakin ƙofar har kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta tuna ta rufe ƙofar lokacin da Safiya ta shigo ta tashe ta kan ta tashi ta shirya su tafi. To da za ta shigo wanka ne ta rufe ƙofar don tana jin kunyar kada ta fito tana shiryawa wasu su shigo su same ta. A hankali ta miƙe tare da juyowa ta nufi ƙofar tana ƙoƙarin warware ɗan kwalinta. Isowarta bakin ƙofar ya daidai da lokaci ɗaya kuma ɗan buga ƙofar. Hakan ya sa bata gama warware ɗan kwalin ba ta sa hannunta ta buɗe ƙofar don a zatonta Siti ce ko Safiya. Tana buɗe ƙofar sai ta ɗan koma da baya, haka yasa ya bata gan shi ba, bai ganta ba. Kutsa kan shi ya cikin ɗakin tare da sallama a bakin shi, kana sa hannun shi ya mai da ƙofar. Kasancewar dressing mirror yana fuskantar ƙofar shigowa ne ya sa mutum zai iya ganin abin da ke bayansa muddin yana kallon cikin madubin. Kan shi a sunkuye, da alamu wayar shi yake ɗan lallatsawa, haka yasa hankalin shi baya kan madubin. Ita kuwa Aisha wani irin sassanyen numfashi ta sauke a hankali, jin daddaɗan ƙamshin turaren jikin shi. A hankali ta zuba wa bayan shi idanu, tun daga kan dunduniyar farar kyakkyawar ƙafar shi har zuwa kan tattausan suman da ke kwance lif a ƙeyan shi. Kasancewar da ya sa hiramin yau ya yi irin siririn saƙon nan ne ya tattara gefe da gefen hiramin. Taku uku ya yi, a na huɗu ya tsaya cak ba tare da ya ɗago kanshi ba ko ya juyo ba, ya ce, "Wannan kallon fa?" Cikin tsananin mamaki da tsoron al'amarin Shek ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Shi kuwa Shek a hankali ya ɗago kanshi ya dire idanun shi kan faffaɗan mafobin da ya hasko mishi ita ras a ciki, madubin da ya hasko mishi ita ras a ciki. Shigarta, surarta, yanayin tsayuwarta da yanda take wasa da yatsun hannunta da kuma sumanta da ke zube a kafaɗunta sun yi masifar jirkita mishi jiki da jini da kwanya. Tabbas jikin shi ne sanar mishi ana kallon shi, shi yasa ya ce, "Wannan kallon fa?" A zaton shi ma Anti Rahama ce ko Siti, don ya san sun iya tsura mashi ido duk da sun san baya son kallo a rayuwarsa. Ita kuwa Aisha ko da ta yi ƙasa da kanta, diga-digin sawun shi ta zuba a ido. Shi kuwa Shek a hankali ya ja wani nannauyan numfashi ya sauke a hankali a hankali ya ɗan juyo fuskar shi ya haɗe tare da cewa, "Ke, da izinin waye kika baro Tsinako kika zo nan?" A hankali ta ɗan ɗago kanta, kana ta ɗan turo baki, sannan ta gyara tsayuwarta tare da cewa, "Ce ma aka yi in zo." Ta ƙarshe magana ta da yin taku biyu zuwa na uku da nufin za ta koma gaban dressing mirror ta ƙarasa shirinta. Tana isowa gab da shi da nufin za ta wuce, da sauri ta rintse idanunta jin ya sa kafar shi ya ɗan taɗe mata ƙafa.
Da sauri ta rumtse idanunta tare da sa hannunta ta kamo nashi ta riƙe gam. Haka yasa bata ida faɗuwar ta da ta kusa yi ba. Shi kuwa Shek fuskar shi ya tsuke tare da sa hannun shi ɗaya ya ɓamɓare hannunta da ke da ƙanƙame da nashi, kana ya ɗan ture ta. Da sauri ta kuma riƙo hannun shi jin ta yi gefe za ta faɗi. Wani irin ɗan ihun tsoro ta sa jin ta tafi, shi kuma ya biyo ta da sauri. Ta runtse idanunta, jira kawai take yi ta ji kanta ya faɗu da ƙasa, ya gamu da ƙasa, saboda tsoro ya sa ta ma mance da gefen gado take. Jin ta faɗa kan tattausan katifar gadon Sitti ne ya sa ta wani irin dogon ajiyar zuciya. Shi kuma ta buɗe idonta da sauri jin ya faɗo jikinta. Da sauri ta kuma maida idonta ta rufe ganin yadda suke da kusanci. Fuskar shi na kan fuskar ta, hancin shi na gogan mata, gemun shi na bisa haɓarta, goshinsa na kan nata. Hakan yasa da ta buɗe idon nata suka yi kicibis da nashi idanun masu kwarjini. Cikin jan numfashinta ta ce, "Wayyo Allah na, nauyi, ƙirji na zai fashe. Babba da kai zaka fasa mini ƙirji." Ido ya zuba ma lips ɗinta yana ganin yadda take motsa su sai sheƙi suke yi. Haka nan ya ji yana kusanto da bakin shi ga nata. Da sauri kuma ya maida kan shi tsakanin wuyanta da kafaɗarta. Ya cusa hancin shi cikin tattausan suman kanta da ya baje a kafaɗun nata. Wani irin sassanyen numfashi ya zuƙa tare da ƙamshin gashin kanta da jikinta. Wani irin yaryar ya ji tsigar jikin shi na zubawa suna mimmiƙewa tsaye. Hannun shi ya cusa tsakanin bayanta da katifar ya rungume ta gamgam a jikin shi. Shiru ta yi tana jin yadda yake ta sunsunar wuyanta, yana ƙara matse ta tare da sa harshensa yana ɗan lasar fatan wuyan nata. Tattausan sajen shi na gogar haɓarta, haka yasa tsigar jikinta ita ma ta fara tashi. A hankali ta buɗe idonta ta zuba su kan sajen nashi da ke kwance lif-lif tamkar ciyawar da ke samun yabanyar safe da yamma. Sai sheƙi da ƙamshi. Da sauri ta ɗan maƙe kafaɗarta jin yadda ya manna hancinsa da bakin shi. Ya manna mata su wani irin sihirtaccen kiss mai masifar ratsa jiki da zuciya. Sosai take jin nauyin shi saboda duk jikin shi ya sake gaba ɗaya. Nauyin shi ya sakar mata. Haka yasa ta sa tattausan tafin hannunta ta tallabe gefe da gefen fuskar shi. Cikin jan numfashi ta ce, "Ƙirji na kayi nauyi, na tuba, sauka." Ƙara matse ta yi a jikin shi, kana ya maida bakin cikin kunnenta cikin dafaffiyar murya ya ce, "Wa ya ce ki jawo ni jikin naki? Kuma da izinin waye kika baro tsinaku kika zo nan?" Cikin fidda nishi ta ce, "Ni ba jawo ka nai ba, na riƙe ka ne don kar in faɗi. Zuwa nan kuma ai Umaima ce ta ce in zo." Ƙara manna ƙirjin shi da nata yi sannan ya ce, "Na'am, wato Umaima ce Allah ya ce kada ki fita, ya kada ki fita in ba izinin ta ko?" Cikin cinna ɗan bakinta sama ta ce, "To ba mamanka ba ce?" Kan shi maido ya haɗe fuskar shi da tata. Unexpected ta ji ya sa bakin shi akan nata. Lips ɗinta na ƙasa ya kama da fararen haƙoran shi na gaba ya ɗan ciza kaɗan. Da sauri ta yi zillo tare da buɗe bakinta. Za ta yi ihu, hakan ya bashi damar lalubar tattausan harshenta ya yi mata wani irin masifaffen tsotsa mai gigitarwa. Ta kasa gane a zahiri ne ko a mafarki. Wani irin sumbata yake mata mai masifar ratsa jiki da zuciya. Tana gaza nazari ko tunanin gane Shek wane irin halitta ce shi a cikin halittun bani Adam. Komai nashi special ne. Duk da babu wani ɗan adam da ya taɓa sumbatar ta, tana da tabbacin ba kowane namiji ya iya irin wannan zazzafan sumbatar ustazan nan ba. A hankali ta sa tafin hannunta bisa wuyan shi, ya tsuntsa ta cusa cikin sumar ƙeyar shi mai sulɓi. Shi kuwa Shek wani irin kanainaye harshen ta yi da nashi ya naɗe nata cikin nashi. A hankali ya fara zaro nashi cikin nata, wanda haka ya sa ta ji wani abu zir-zir-zir a cikin dukkan sassan jikinta. Cikin bakon yanayin da ya cusa ta, ta yi wani irin juya harshen ta cikin bakin shi, ta lalubo harshen shi ta riƙe gam, ta ƙara ta fara mishi wani irin shan tomtom har tana ba da wani sautin dush dush. Wani irin tsima da karkarwa jikin shi ya fara yi tamkar mazari. Hannun shi ɗaya ya zaro ya tallabo kanta da kyau. Daidai lokacin kuma Siti ta fito daga falon Jadda ta zo falonta Dan ta samu su Gwaggo Mairo duk sun tafi, sai Ibrahim da Safiya da ƙannen iyayensu. So bayan sun gaisa da Ibrahim ɗin ne take tambayar Ibrahim ina Jazlan. Bai gan shi ba tun da suka zo, bai shigo ba. Ga can Jadda ma ya ce ku je, yana neman ku. Shi dai Ibrahim murmushi kawai ya ci gaba da wasa da yaron shi. Safiya ce ta ce yana bedroom ɗinki, tun ɗazu ma shi muke jira, duk kowa ya tafi saura mu. Su Azima ma sun tafi da abokan yaya Harun. Da sauri ta miƙe ta nufi special side ɗinta kai tsaye. Bakin ƙofar bedroom ɗinta ta nufa. Tana isa ta sa hannu tana ƙoƙarin buɗewa tare da cewa, "Jazlan, Jazlan, Jazlan." Kamar a wata duniya ko cikin mafarki haka yake jiyo muryar Sittin. Cikin sauyawar tsari ya fara ƙoƙarin janye harshen shi daga gare ta, amma ina, ta riƙe gam. Cikin sauri ya buɗe idon shi ya zuba su kan fuskarta. Wani irin sanyi ya ji yana ratsa zuciyar shi. Jin motsin turo ƙofar ne ya sa shi yunƙura da ƙarfi ya janye harshen shi tare da janye jikin shi. Ya miƙe tsaye cikin tsananin kunyar kada Siti ta shigo ta same shi a wannan yanayin. Alkyabbar jikin shi ya fara bazawa yana buɗa ta yana gyarawa. Ita kuwa Aisha jin yadda ya zare harshen shi da yadda ya miƙe ne sa ta dawowa cikin hayyacinta daga gigitar da ya saka ta. Jiki na rawa ta miƙe zaune tare da sa tafin hannunta tana goge damshin bakinta cikin tarin azababbiyar kunyarsa. Siti kuwa tana shigowa ganin shi tsaye yana murmushi ya sa ta isuwa gare shi, rungume shi ta cikin tsananin jin daɗi ta ce, "Masha Allah, marhaba bika ya habibi, ana uhubbuk." Murmushi ya yi tare da janye jikin shi gare ta kana ya ce, "Ana uhubbiki hubban azim ya Sitti." Hannunta ta sa ta shafa kansa, fuska cike da annuran ganin jika mafi soyuwa gare ta, ta ce, "Jazlan, me zan kawo maka? Me zaka ci? Me kake da buƙata?" Murmushi ya kuma yi kana ya zauna bisa kujerar sarautar da ke gefen shi tare da cewa, "Siti, na samu komai." Sai kuma ya ɗan kalli Aisha da wutsiyar idon shi. Har yanzu jikinta na tsuma Safiya ce ta shigo da sallama tare da cewa, "Ya Shek, mu tafi, dare fa na yi." Kai ya gyaɗa mata alamar to. Ita kuwa juyowa ta ta kalli Aisha tare da cewa, "Kin gama shirya ko?" Ita ma kai ta gyaɗa mata. Har ta buɗe baki za ta kuma yin magana sai ta ji shiru, jin Siti na cewa, "Yau wato ku zo, taso mu je, Jadda na son ganin ku, mu tafi ko?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Safiya ce ta fara binta a baya kana Shek. Har sun je bakin ƙofar fita ya ɗan juyo kalle ta a fakaice. Mayafinta take yafawa tare da biyo bayan su. A falo suka samu Ibrahim, nan ya miƙe bi bayan su. Kai tsaye side ɗin Jadda suka nufa. Shi kaɗai yake zaune a falon nashi don ya bar fada ya ce zai gana da jikokinsa. Cikin murmushi cike da kamala da dattako yake kallon su tare da cewa, "Lale marhababin da jikokin Siti da Jadda." Ya ƙare magana yana miƙawa Sheikh da Ibrahim hannun shi. Sheikh ne ya riƙe hannun shi na dama, kana Ibrahim ya riƙe na hagu, suka zauna suka sa shi a tsakiya. Safiya ce ta matso gefen mijinta ta zauna, ita kuwa Aisha a hankali ta rusuna za ta zauna a gefe. Da sauri Siti ta sa hannunta ta kamo nata tare da cewa, "Matso nan kusa, zauna kusa da mijinki, shine farin cikin mu. Yau ga mu Allah ya nuna mana matar Sheikh." Ta ƙare magana tana ajiye ta kusa da Sheikh har jikinsu na gogar na juna. Murmushi mai cike da so da tsammani da zato ya Jadda ya yi tare da cewa, "Amaryar Sheikh, jikar Siti da Jadda." Cikin murmushi ta ce, "Allah rene Jadda, Allah Allah nuɓiddo subugu." Wani irin murmushi mai cike da mashahurin daɗi Jadda da Siti suka yi tare da haɗa baki wurin cewa, "Amin, amin, tare da ke da mijinki." Cikin tura baki Safiya ta ce, "Ikon Allah, wato banda mu." Da sauri Siti ta ce, "Walakum." Murmushi suka yi dukkansu. Kana Jadda yana ya sa tafin hannun shi bisa tsakiyar kan Sheikh da Ibrahim tare da cewa, "Wannan kawunan biyu duk masu ɗaukar rawanin girma ne. Haka ma na ukun kuwa Harun, shi ma akwai nauyin rawanin bisa kansa. Ibrahim da Harun, bani da fargaba a kanku. Amma shi Muhammadu Jabir akwai ruɗu a al'amarinsa, akwai firgitarwa. Yana tsakiyar magauta. Sun kuma rigaye mu sanin rawani na bisa kanshi. Sun kuma rigaye mu sanin Rawani na bisa kan shi, shi yasa suke mishi zagon ƙasa tun yana ƙaramin yaro. Shiru suka yi dukansu suna jin zantukan shi, shi kuwa ɗan tsagaitawa ya kana ya kalli Aisha, ya fito ta yayi da hannun shi alamun ta ƙara matso shi. A hankali ta rarrafa ta matso shi, kanta ya dafa, kana ya ce, "Wata rana kina iya zama a matsayin na Gimbiya Aminatu take a yau. Ban sani ba ko kafin lokacin ina raye ko na amsa kiran Ubangiji na. Ga Muhammad Jabir mijinki ne kuma uban 'ya'yanki ne insha Allah. Sannan garkuwanki. Don Allah Aisha, na baki amanarsa, ki zame mishi garkuwa, ki kula da damuwarsa tun kan ta riske shi. Yana da nauyi a cikin zuciyar shi, mafatauci ne a faɗin duniya, yana neman wani abu nasa mafi ƙololuwar daraja ga ɗan adam da ya ɓace masa tsawon shekaru masu yawa. A hasashen da aka yi mana, za ki iya haska mishi hanyar da zai bi ya gano shi." Kai kawai take gyaɗa dattijan, tana jin hawaye na cika mata a ido. Da kalmar shi ta ko yana raye ko ya amsa kiran Ubangiji, shi kuwa Sheik lokaci ɗaya yanayin fuskar shi ta sauya. Cikin muryar da ke nuna dafin zafi da tararin da ke cikin zuciyarsa ya ce, "Uhum Jadda, taimakon Ubangiji na mahalicci na masanin zahiri da baɗini kawai nake nema. Shi zai haska mini hanya in riski haske na. Zan yi ta roƙon shi kuma da fatan ya ba ku aron rai da lafiya har sadda burinmu zai cika. Ina addu'o'in Allah ya bawa magautanmu lafiya da rai har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta." Tuni Safiya da Siti sun fara sakin shashekan kuka, wanda sam Aisha ta gaza gane dalilin sa. Kalaman Jadda da Sheik kuwa sun yi mata ɗaurin talala a ƙwaƙwalwarta. Ta gaza gane bakin zaren, haka yasa ta tattare yawun bakinta cikin kukan da ta ji yana son kubce mata ta ce, "Insha Allahu Jadda, zan kula da amanar ka iyakar iyawata. Zan kuma taya shi da addu'a ko da bana yankin da yake. Tabbas watan wata rana gaskiya za ta yi halinta." Sai ta kuma kalli Siti da Safiya tare da cewa, "Siti, ki yi haƙuri, duban duk da ban san zafin me kike ji a zuciyarki ba, amma kukan ki ya mini kama da kukan uwar da ta rasa ɗanta. Ki yi haƙuri." Da sauri Shek ya miƙe ya fita, haka ma Ibrahim. Safiya kuwa hawayenta ta share, kana ta kamo hannun Aisha ta ce, "Jadda, mu za mu tafi, kada dare mana." A hankali ya ce, "Ba za ku tsaya ku yi sallar la'asar ba?" Siti ce ta ce, "Sai dai su yi a hanya, kaga yadda Shek ya fita ba zai dawo ciki ba." Kai ya jinjina kana ya ce, "To Allah ya kai ku lafiya ya tsare hanya. Aisha, Allah ya yi wa auren ku albarka." Kusa a tare suka ce amin, kana suka miƙe suka fita. Shi kuwa Jadda ya kira sarkin dogarai ya bashi umarnin a haɗa motar dogarai huɗu su yi wa jikokin sarakiya, biyu a gaba biyu a baya, ta su Shek a tsakiya, wacce Shek da Aisha suna baya, Ibrahim da Safiya suna gaba, Ibrahim ke jan motar. A haka suka bar masarautar Jalaluddin suka nufi jihar Tsinako. Tafiyar mai yar tazara ce, shiru cikin motar, ba mai yin magana sai sautin rediyo da suka kunna. Jirgi ne yake da kujera ya shiru, jingina ya da kujera ya shiru, idon shi a lumshe sai lips ɗin shi da yake motsa alamun yana tasbihi kamar koyaushe. Ita kuwa Aisha sosai ta faɗa duniyar nazari. Ibrahim kuwa ya maida hankali kan tuƙin, Safiya kuwa bacci ne ma ya sace ta a motar. Aƙalla tafiyar awa ɗaya suka yi kana suka fita jihar su Jadda, suka fara tafiya cikin dajin jihar su Harun. A hankali ya buɗe idon shi jin Ibrahim na cewa, "Tab, lallai abban Harun da Sarki a Ahmadu suna ji da wannan walimar da za a yi. Jifa duk gidajen rediyon Tsinako gayyatar walimar ake yi ba ƙaƙƙautawa, kaji ko za su sake yi." Mai da kunnuwansu suka yi kan abin da ake faɗan. A madadin iyalan mai girma Sarki Ahmadu, suna farin cikin gayyatar walimar auren jikokin mai martaba Sheikh Jabir Habibullah Nuruddini Jodo Baba Yaro, matarsa Aisha Aliyu Garkuwa, da kuma yaron Abubakar Ahmadu da amaryarsa Janet Umar Jalaluddin. Za a yi walima ne a wurin babban filin taron al'ummar musulmi na Tsinako. Ana gayyatar ɗaukacin al'ummar musulmai wurin walimar wanda za a yi yau misalin ƙarfe 8 na dare zuwa 10 da izinin Ubangiji. Inda sanan Sanannen malamin nan Sheikh Jabir Habibullah Nuruddini Babu Yaro Joda, wanda shi ma ango ne, kuma shi zai yi nasiha ga ma'auratan. Saƙon gayyatar daga mai martaba Sarki Ahmadu. Allah ya bada ikon zuwa, amin. To mu ma 'yan sauraro dai mun ce amin. Duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.